A duniyar mu ta yau, amfani da kafafen sada zumunta ya zama wani ɓangare na rayuwar yau da kullum. Waɗannan shafuka na sada zumunta sun zamo hanyar da muke gudanar da al'amuranmu da dama na rayuwa. Kuma yanayin amfanin da muke da su yana shafar rayuwarmu. Saboda tasirin waɗannan shafukan a rayuwarmu, akwai buƙatar tantance yadda ya kamata a yi amfani da su a lokacin azumin Ramadana domin ƙauracewa saɓawa Allah. Hakan ya sa muka tuntuɓi wasu al'umma a nan jihar Kano, shin ya suke amfani da shafukan sada zumunta a cikin watan azumin Ramadana?
Eh, ba na yi, amma kuma ahalina suna yi, iyalina. Amma na ga na muku su kuma na umarce su da duk abin da za su yi, su kalli ko tafsiri ko kuma wani tunatarwa na malamai, dan shine zai amfane su. Amma wannan kalle-kallen da wani chatting kamata duk a haƙura da shi. Wannan watan wata ne na neman gafara da ta yin istighfari.
Ina amfani da kafafen sada zumunci yanzu a haka, duk da watan Ramadan ne, amma amfani da nake da shi fiye da da nake saboda sauraron malamai masu wa'azi da sauransu na page da yawa.
Malam Zaharaddeen Hassan Awal malamin addini ne a nan jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske akan yadda mutane za su yi amfani da kafafen sada zumunta a wannan lokacin azumin watan Ramadana.
To, abin da ya kamata mu kiyaye, mu yi taka tsantsan da shi, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake ce mana: "Wala taqafu ma laysa laka bi ilm." Sai ya ce: "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Ma'ana, wala taqafu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a, ma'ana haƙiƙa ji, kada ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa, baka da masaniya a kansa, baka tantance mai sahihancinsa ba, mai ingancinsa. Domin inna sam'a, haƙiƙa ji da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, gabaki ɗayansu ababen tambaya ne a gare ka a gurin Allah a ranar alkiyama.
Azumi lokaci ne na ƙauracewa ci da sha da mu'amaloli na haramun. Amina Muhammad Abdullahi.